Shekarar ta 17, sunanta Nafisa, 'yar jihar Yobe ce daga arewacin Najeriya. Ita ce ta lashe gasar Turanci ta ƙasashen duniya wacce aka gabatar a Ingila. Ana wannan gasa ne tsakanin Turawa da Larabawa da kuma 'yan Afirka baƙaƙe, wanda ake gabatarwa kusan ƙasa 69. A cikin ƙasa 69, Nafisa 'yan Najeriya, 'yar jihar Yobe, ita ce ta zama ta farko wacce ta fi kowa iya Turanci. A kwanakin baya kaɗan mun ga shugaban ƙasar Najeriya ya karrama 'yan ƙwallon ƙafa wanda suka ci kofi na nahiyar Afirka na mata. Shin wannan Nafisa ita ƙasashen duniya ta make a gasar Turanci kuma tare da Turawa? Shugaban ƙasar Najeriya zai karrama Nafisa kamar yacce ya karrama 'yan bal ko kuma a'a? Mun ga shugaban ƙasar Najeriya ya ba wa 'yan bal ɗin mata dala 100,000. Shin Nafisa ta cancanci a bata dala 100,000 ko kuma a'a? Nafisa dai 'yan Najeriya ce kuma daga arewacin Najeriya, jihar Yobe. Shin shugaban ƙasa zai karrama ta ko kuma 'yan arewacin Najeriya ba 'yan Najeriya ba ne? Allah sa mu dace.